Saboda haka ƙasa ce mai arzikin gaske, sai dai arzikin yanzu da saboda tsaman da waɗansu masu kwaɗayi suka sa mana, ya sa arzikin wasu ƙalilan suke amfana da shi. Waje na farko, waje na ɗiba ba tare da muƙabil ba, su suka fi amfana da arzikin. Sannan kuma su wanda suke ake biya ƙalilan suke amfana. Lokacin da mutane suke fama da talauci, wasu suna cinikin billions ne. 'Yan Najeriya da yawan gaske suna da gidaje in sun yi harkar siyasa, suna da gidaje a ƙasashen waje. An ce ainihin mutum sai ya gama gwamna a United States bai gida a New York ba, amma da yawan gwamnonin Najeriya suna da gidaje a New York, suna da su a manya-manyan biranen duniya daban-daban. Saboda haka arziki ne mai yawa, amma yana hannun kaɗan. Saboda haka mushkilan mu ba na talauci ba ne, mushkilan mu shine na rabawa, tauzi'i ne, ba a dukiyan ba. Dukiya akwai ta, amma ba a raba ta da adalci. Saboda haka ƙasa na bukatan nizami mai adalci wanda zai ba kowa haƙƙinsa, da ko mun wadata. Amma ba lalle ba mu da talauci, muna fama da zalunci, ba talauci ba.